Ka gode ma Allah da Allah ya yi ka musulmi. Bayan ya yi ka musulmi, ya yi ka kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya yi ka kana son manzan Allah, ya ƙara maka wata ni'ima, ya baka Shehu Tijjani. Bayan ya baka Shehu Tijjani, ya baka Shehu Ibrahim. Duk fa ba wai yin kanka ba ne, Allah ne ya ga dama ya yi maka wannan ni'ima. Bayan wannan ni'ima kuma ya ƙara maka da shehinka wanda shi zai kama hannunka ya kai ka wajen Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya kai ka wajen Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya kai ka wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ɗauke ka ya kai ka wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka in ka zo wajen maulidin manzan Allah, ka kama bakinka, ka buɗe kunnuwanka, ka ji mai malamai za su faɗi akan manzan Allah. Manzan Allah mai haƙuri ne, kana da haƙuri? Manzan Allah mai tausayi ne, kana da tausayi? Manzan Allah mai kyauta ne, kana da kyauta? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya so a ce maƙoci ya gaji maƙocinsa saboda tsananin tausayi da irin haƙƙi da maƙoci yake da maƙocinsa. ‘Yan uwa, mu gaya ma juna gaskiya. Yanzu akwai amana tsakanin maƙoci da maƙoci? Akwai gaskiya? Akwai yadda? Akwai amana? To ta yaya ba za mu shiga cikin masifu ba? Mata na jin tausayin mijinta? Mijin na jin tausayin matar shi? Ɗa na jin tausayin uban shi? Yana jin tausayin mahaifiyar shi? Duk wannan masifu ne. In muna son mu zauna lafiya da Allah, mu zauna lafiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mun gyara. Ka gyara zuciyarka, sai ka zauna lafiya. Shin kana kwana zuciyarka fes, ba kowa a zuciyarka, ba kowa a ranka? Yana yiwa ya zama na ba kowa a zuciyarka? Jira kake in an taka ka, ka juya ka ce kai baka ganin ka taka ni ne? Ba za ka iya haƙuri ba. Saboda haka ‘yan uwa, mu wanke zuciyoyinmu don Allah, mu sa imani da tausayi a zuciyarmu, mu so juna don Allah. Inda aka so ɗan uwanka, ka so shi don Allah. Inda aka ƙi shi, ka ƙi shi don Allah. Kuma wannan maulidi, Allah ya tabbatar mana da alheri a cikin shi, ya ma tabbatar. Alherin da ke cikin shi, Allah ya ƙara lulluɓe mu da shi. Allah ya ƙara mana son manzan Allah. Allah ya ƙara mana son manzan Allah. Allah ya ƙara mana son manzan Allah da ahalin gidan manzan Allah da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da Shehu Abdulkadir da Maulana Shehu Nasiru. Allah dan alfarmarsu, Allah ya ɗauke mana masifu, ya ɗauke mana bala'i, ya ɗauke mana ƙuncin rayuwa. Ina yawan faɗin wani magana, ɗan uwa, ka kalli kanka a wannan lokacin da muke ciki na tsananin rayuwa. Da Allah, kai kana ciki? Wallahi duk wani muridi ko almajiri na Shehu Nasiru, wallahi bai san wani wahala ba. Ko yana so ko bai so, ko ya gane haka ko bai gane haka ba, haka yake. Shehu Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu ya ce, Allah, na roƙe ka da almajirina da almajirin almajirina da ɗana da ɗan ɗan ɗana da jikana da jikan jikana da tattaɓa kunnina da tattaɓa kunnin tattaɓa kunnina da masoyina da masoyin masoyina da maƙocina da maƙocin maƙocina, Allah ka ɗauke musu masifu a rayuwarsu. Da Allah, muna cikin masifa? Ai sai dai wani abin ka ji shi ana yi, saboda Allah ya rufa ma asiri. Sai an kai kai kai, ya da a yi, ya da a yi a ci gab da a ji kunya, sai Allah ya ce na rufa maka asiri. Sai Allah ya kawo ta hanyar sai a ci abincin. Ta inda ma wani lokaci sai abin ya baka mamaki ta yadda abin ya fito. Bayan Shehu Abdulkadir ya gama wannan addu'a nashi, Maulanmu ya sake maimaita addu'an da shehi ya yi. To shi yasa duk wani almajirin shi, duk inda ya je da ka ga haskensa daban ne a kowane. Duk inda zai wani almajirinsa ya shiga zai yi jawabi, da ka ji bayanin. Yanzu da gare aya nan malai su ko ya isa ya zama aya. Saboda haka nan Allah ya sa mu so juna don Allah. Allah ya tabbatar mana da alheri. Wannan maulidi Allah ya maimaita mana. Wa'inda suka saka ₦5, ₦10, ₦50 a cikin wannan tafiya, Allah ya bar mu da manzo Allah. Allah ya ninninka, ya ninninka, ya ninninka. Wanda ya samu bana ya bada ₦500, Allah ya sa baɗi zai bada 500,000. Wanda ya bada 1,000, Allah ya sa baɗi zai bada miliyan 1000. In ka baya fa an sa ra'ayi kuma da yi hidiman manzo Allah da kuɗin har a neme su a rasa. Ka yi ƙoƙari a shekara in ka je maulidi, Allah ya baka iko, malamin da ke saman maulidi, saman mambari, ka yi ƙoƙari ko ₦100 ko 500 ya hau ko ₦50, ka sa da niyyar kai ma ka yi maulidi, wallahi Allah zai karɓa. Da waɗanda suka shirya da.